المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين.
Daga muryanka ba.
Yau Asabar 1 ga watan Zulhijja shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 9 shekara ta 2016 miladiya. Muna cikin Kitabul Hudud, wannan shine darasinmu na biyu. قال إمام البخاري رحمه الله: باب الضرب بالجريد والنعال. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بنعيمان أو بابن نعيمان وهو سكران، فشق عليه وأمر من في البيت أن يضربوه، فضربوه بالجريد والنعال، وكنت في من ضربه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusain muna cikin babu ladabtarwa a cikin sha'anin musulunci. Rai in ka bar rai yadda yake, ba abin da rai ba zai yi ba. Shi sa Laraba suna da karin magana, rai kamar yaro ne jinjin da yake shan mama, in baka yayi shi ba wala zai ci gaba da yi ne. Haka rai yake. Muna yara akwai samu dan kakanmu ne, har mu yi girma shi na shan mama. Mu yi wasa a waje shi tafi katu shi je kwanta ya sha mama, saboda lokacin mamanta ita shi ne yan auta, saboda ana son sa. Muna wasa muna da hankalinmu, shi ya gama je ya sha mama. Batun da ba hana shi ba, je ya abunsa. Haka rai yake. Kana gan mun nan, mutum bai saya wani doka ya kallafa masa ya bar abu ba, to komai kirkinsa shi abun da ya za a iya cewa me yasa ka yi. Kage muna da hankali ne ke koya muku, a samu masu shekara 70 70, duk muna da doktora da professor. Wani sa mu a klasi ce mu yi karatu, dole ce da mu yi shiru. In dai mun kai mutum 10 a klasi nan a ce a koya mana, kuma mu wuce shekara 70 da hankalinmu, dole ne wanda yake koya mana shi ce ku da Allah yi shiru. Dukkanmu mun san shirun yana da amfani fa, amma shan ce da mu yi shiru. Ba wai ban da muna da komai, in dai an hada mu da za ce ku yi hankuri ku yi shiru. Haka rai yake. Dole ne rai ina buƙata doka, ina buƙata a ce kaza. Shi sa Allah da ya hace mu shi ya kawo hukuncin abubuwan da za a yi wanda ake kira hudud. To amma hudud ba ya sa yanke hannu da bulara da kisa ba ne. Hududun suna da yawa. To yanzu yara zamani kawai sun yanke akan yanke hannu da abin nan, saboda su ko ina wajen da zafi ke a can suke, babu rahama zuciyansu. Akan haka ba sun kafirta mutane. Amma hudud ina da yawa. Zance auren da muke tattaunawa, zamantakewa aure, yanda haƙƙin mace take, yanda haƙƙin namiji ke, zaman da za a yi. Allah ya kira cika hududullah, wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Qur'an ne ke fada wajen kitabu na abin nan a wajen talaq. Waɗannan abubuwan dokokin Allah sai da tauhidi, Sai dai sallah kan lokaci, yin azumi, duk waɗannan dokokin Allah ne. Ba Allah yana mangana cewa hukuncin Allah kawai shi a ce cewa hukuncin Allah shine sai da haddi yanke an a inda sai da haddi shine wani har a kafirta mutum. Manzo Allah ya ce ishfa utujar sallallahu alaihi wasallam, an kawo barawo ko an kawo tan da ya kisa, shi manzo Allah ya ce ku yi ceto. Mutum ya zo sha nemo ceto ya fi ma wanda aka masa kisa, ya fi ake nemawa. Ku sulhu a bari a biya jiya kara kashe shi. Inda kisan ya zama daidai ne sha yanka mutum, to don me aka ce mutum ya zo ana kwadaita da shi ya fi ma dan wansa, kuma Qur'ani ya numa a nema ya fi ma dan wansa. Saboda bazance ba ne kawai zuba da gini yanke annu shi na abun ji ba. Shari'a ina kwadaita da wanda aka masa laifi afuwa, wannan shi na jinin namu. Amma mutum kawai ya zo ya yanke waɗannan, mutum ya sata ya yanke masa hannu mutum in ba yi ba kafirai ne duka. Mu musulmi ne jama'a, kuma duk wanda ya sadda sallah, ya sadda tauhidi, ya yi azumi, ya ba da zakka, ya yi haji, ba yanda za ka fito da shi a cikin musulunci. Abin da kake faɗa kariya ne, son zuciyanka ne, amma addini ne ba wannan. Kuma dokokin Allah yana da yawa. Matasa, ku daina makale wajen zafi. Zafin da kake kai ma kanka ba za ka iya tabbaka shi ba. Ai lokacin da aka tashi na aka ce mu yi shari'a shari'a, da mu gan ɗaliban da muna jami'a islamiyya, iyalan suna son hijabi su rufe fuskansu, amma muka zo yawanci sun zubar. Amma kun zo kun ce mu yi shari'a, na ce a fara daga gida tuku, fara daga gida. Abun ai ba sauƙi ba ne, a fara daga gida. Ku fara daga gida, kowa ya kula da 'ya'yan matansa da iyalinsa da aka yi. Addinin kawai waje yake ne jama'a, ba haka ake yi ba. A shari'a ana bi shi ne a bisa shi sa na Aisha ta faɗa mangana mai gwal, ya ce yanda aka soko da addini da an ce a daina shan giya da ba daina ba, da aka ce a daina zina ba daina ba, amma kadan kadan shari'a ke bi. Yanzu yaushe turawa suka bar mu? Turawa sun zo sun mallake mu, suka zuba mana poison na irin dokansu, kuma wanda yake kan dokansu, wanda yake bin su shine waye a kasanmu. Yanzu ake farfadowa. Da shekaru 50 da ya wuce, mutum isa na jami'a, mace tana jami'a, ka isa ka aure ta an kai Ustaz ne ko yayuwan nasu ne? Da boko da shekaru 50 da yake boko ana ji da boko, ana zuwa Birtaniya, ana yi baba waye sai ma akwai wani ajini. Amma yanzu mutum ne yake jami'a, shugaban jami'a ne ma iya kurewa kina dan boko kinni in zai fara shi ce inna alhamdulillah na ya gana jin shi na jini. Tanu ake tafiya yanzu a fahimta da mutane a jini, a fahimta da Allah bai kallafa mana na minu shekara 1000 ba shekara 50 yana nan. Allah ya ce bisu ya ce abdu shakur. Saboda haka jama'a ba wanda ba zai ji daɗi ba, tabbaka hudud ina da kyau, amma ba shi kare na jinin ba. Kar mu sai mun ga zuba da gini har mu je bomba mu je mu zuba masallaci mu kashe ƴan wasu na sallah a ce ba sa sai da haddi su ba kuma kai jama'a ya hankali. Kaga hudud Dubai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da hududin ma yake cewa wannan yana nuna hukunci ne a cikin gida ba an je mahkama ba. Yace hadathana Sulaiman bin Harb, hadathana Wuhayb bin Khalid an Ayyub Sakhtiyani ne, an Abdullah ibn Abi Mulaika an Ukbat bin Harith anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bin Nu'ayman au ibn bin Nu'ayman, imma shi Nu'ayman ne ko kuwa ɗansa. Alhali wa huwa sakran an lawazin fa'ara, ya bugu fa shakka lai abun ya damu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda mutumsa ne. Wa amara man fi baiti, to shine mahal shahid, wanda yake ɗakin manzo Allah tare da su gida ne, an yadribu ya ce ku dake shi. Fa darabu bi jarid, tanka dabino, dan tanka dabino, ba wai wanda aka ci dabino ya sauran nan, kagin ba wani abu ne, katu ma zai iya murde shi yar dan kadan nan da ke an ci dabino ya sauran ci tuku da ke shi da shi. Bi jarid wani al da takarmi lokaci takarmi kuma dan fata ne haka, na fata an gane. Wa kuntu fi man daraba, wannan daga cikin wanda aka daka. Wa ya fara wannan? Ukbat bin Harith. Ukbat bin Harith shi ya ce na daga cikin wanda suke duka wannan. To kagin ba haddada dikin ba wanda ya sha giya, ba ce masa komai ba, ba da ki wani bulara ba, a'a Takarma ne da tankadamino wanda aka ce saura da a sai masa akwai masa hankali. Wannan ana son shiga tetinsa ne gan cikin jama'a an doke shi ba yanda yake ba, don shiga tetinsa ya daina. Saboda mai giya da ƙwaya barnan ba kansa zai saya ba. Mutum da ya sha ƙwaya kwai sha giya zai iya doki mota ya hau cici, duk wanda ya zo sunansa gawa zai iya karo da shi. Sakagan zai cuci al'umma, zai cuci jama'a, zai cuci kowa, ya cuce kansa kuma. Kwayan yanzu ai turawa ma sun yarda kara shiga da koki a kasansu, a kama mutu a masa azaba. To wannan shine shari'a ke mangana, ba yanda tunanin bature ba yake gan komai hakkin dan adam ne. Ku ba da shiga da koki a kasansu ma. Duk manzala sa ce duk abin da kallama, duk abin da yake kawo maye sunansa giya.
كل مسكر خمر.
Ka gane, duk abin da yake kawo maye in dai zai bugu mutum to sunansa giya. To yanzu kun ce ka shiga da koken a kasanku. To waɗannan shine dokokin Allah wanda ya ce wanda ya yi a dan koya masa hankali a cikin mujtama ya daina. Wannan shine hakkin Allah. Amma yanzu nan inda musulunci ya ce ka shiga da koken shi ce me yasa? Amma yanzu ai suna kama mai koken, su kama su hukunci su, su kulle su kurkuku. To mu ga mu ba wai abin da za a yi ba, a dan takami ne da wannan adaka a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don haɗuwa a nuna masa ba daidai ban shine don idena. Wannan shi na jinin mu. Zina ko ce zina halal ne, zina kuma gashi mutum na zina, kun san yadda zina yake. A tashi gaban ku fitowa ya ce shi bai yi zina ba, daga baya aka masa ya fito talabijin ya ba da hankuri ya yi zina. Saboda haka a sha nan Allah yana kawo abin da dan adam zai zama lafiya ne. Na fatan gane.
نعم.
Na'am, shi ya ce menene?
قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس قال جلد النبي صلى الله عليه وسلم في الخمر بالجريد والنعال وجلد أبو بكر 40.
Ya ce haka manzo Allah sallallahu bai kayyada ba abin da yake sai ce da kai manzo Allah bai kayyada adadin bularan ba, kuma mafi yawa ba bularan ma cikin lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa maza ba Abu Hanifa sun ce ba inda ka dake mai shan giya kara masa bulara, tunda manzo Allah bai da bulara ba. Tanka da bino ne da takrimi da bakin zani. Haka wasu maza ba Abu Hanifa sun ce ba dalilin zaka daka, saboda ga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka yi abun ta'abbudi ne, ko da mutanen hankali ne, ba sharri ba ne, kuma ba rashin tausayi ba ne. Wanda ya sha giya ya sha koken, wanda zai shiga cikin jama'a kashe mutane, shi ne ake so a koya masa hankali na zaman lafiya, shi mai shiga taitayinsa. Ba yanda turawa suka biya maku ba a ga duk abin da ya shafi hududullah sha ce wannan rashin tausayi ne, rashin menene ne. Amma su makansa ai sun yarda kada shiga da koken a sha giya. Me bambanci koken da giya? Ba ɗaya ba ne. Ina kunnen ka ce na duk abin da zai bugu duk koken ne, duk abin da yake bugu sunansa giya. Na fata an gane. Ike cewa hadasana Muslim, hadasana menene Hisham, hadasana Katada an Anas. Na fata an gane. Ya kawo wannan sanadin ne, ya kawo shi wannan sanadin ya gaya maka dan ziyadan da yake akai, kuma malaman su daban.
نعم. نعم.
Shi yake cewa kala gyala da Nabi sallallahu alaihi wasallam fil khamr, manzan laysa an da ke mai shan giya bi gari da tankan dabino wani ali da takarma. Wa gyala da Abubakar 40, amma shi na Bakar da ya zo shi kai ya zuwa 40.
نعم.
40 in ya shiga ga lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake yi. To amma lokacin jama'a ana shiga musulunci da yawa, waɗanda babu ijtihad ne, shi ya ce a sai 40, a sai aka 40 can kowa zai kawo duka ne, amma babun kirki ake duka ba. To amma nan shi na Bakar to a sai 40, sau kita hudud ne, ladabtarwa ne. Na fata gane, ba wanda yake da ki mutum nan ana rubuta masa lada ba ne. Na fata gane, ladabtar da shi ne shi bari wannan abin da yake ciki. Na'am.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو ضمرة أنس عن يزيد بن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد شرب فقال: اضربوه. قال أبو هريرة رضي الله عنه: فمنا الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه. فلما انصرف قال بعض القوم: أخزاك الله. قال: لا تقولوا هكذا، لا تعينوا عليه الشيطان.
Ku fahimci wannan karatu mai kyau, ku fahimci karatun. Yake cewa dasana Kutaybah bin Sa'id. Kutaybah bin Sa'id na daga cikin mutanen da manyan malamai sun ce da ya ruwaito wajen Ibn Lahai a za sauraren shi.
Na'am.
Yake cewa dasana Abu Damra, na fata Abu Damra baka san sunansa, alkunyansa ne, sunansa Anas.
Na'am.
An Yazid ibn Hadi, an Muhammad ibn Ibrahim, an Abi Salama, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal utiya nabiyyu, zati nabiyyu naibu fa'il ne.
Na'am.
An zo ba manzala sallallahu alaihi wasallam bi rajulin, wani mutum, ku gyalai wani mutum, an yi saɓani sunansa da ana masa lakabi bi himar.
Na'am.
Ana wasa da su ana ce himar. Na fata an gane. Kadi shari baki ka ya sha giya. Kala sha an ce shi manzala ya ce da su idribuhu, ku da ke shi. Kara Abu Huraira, Abu Huraira ya ce faminna ina ciki, faminna cikin mu daru biyadi, akwai wanda yake dukansa da hannu haka, wa darbi na alaihi, wani da takalminsa, wa daru bi thawbi, wani ya ɗauko jefan ligansa. Wannan ya nuna cewa ladabtarwa ne, ladabtarwa ne jama'a. To falamman sarrafa, yayin da an gama, kala ba'du qawmi, shi wayansu mutane suka ce hazaka Allah, Allah ya wulaƙanta ka kai ka, saboda ana kawo shi kullum, ya sha an kai shi gobe an da ka jibi kuma sha kawo shi. Kala shi manzo Allah ya ce da wanda suka fara, ku ji kalma nan ne mahal shahid, la taqulu haka, zakar ku lance shi, shine shafa ba kuma so ɗaya ba, so biyu ba, uku ba, huɗu ba, yayi ba iyaka. Wayansu malamai sun ce kai 40, kuma zu a tara a yi masa wannan sai da haji. Shi manzo Allah la tu'inu alaihi shaitan, kar ku taimake shi da shaitan, ma'anan kun lalace shi, kun lalace shi zai je ta yi. Kar ku fara wannan, kar ku taimake shi shaitan ya hau kansa. Shi da ya sha shi ne mai laifin, ana kare shi cewa kar ku kafirta shi, kar kai ma zancen kafirci ba ne, kar ku taimake shi, shaitani kore shi, shaitani zuga shi, shi doki kansa kamar baya cikin musulmi. Manzala ne ke hana wannan jama'a. Karatu yana zuwa kuma za ku ji menene shi rajul nan. An yi sabanin imma bin Umayn ne, abin nan bin Umayman ko kuwa Ibn Himar, wanda ake sa shi Himar, wanda ake lakaba shi. To amma mafi yawan malamai sun rinjaye da shi cewa shine wani suka cewa Nu'ayn, Nu'ayman ko? Sun ce Nu'ayman ne. To ala kulli hal da wannan sunan su guda biyu ne, zai zo dalili zai zo kan wannan a gani. Shi wanda ake lakaba shi cewa Himar mutum ne ina kullum ya zo wajen manzala sallallahu alaihi ba manzala dariya. Shi abin da yake yi kenan. Shi wani mutum ne mai ƙauna manzala sallallahu alaihi wasallam. In ya zo manzala in diren sai baci, to in dai Ibn Himar ya zo wannan, ko bai ake kira Himar, shi ya san hanyar da zai yi ba manzala dariya sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda zai yi ya san yanda zai yi imam manzala dariya. In ya zo yana kaunan kyautansa ba manzala sallallahu alaihi wasallam. Da wata nan na gaya muku satin da ya zuwa, ko shi ne ko Ibn Himar ne, sahabai sun tara na jin yunwa, wani ba kawai ya zo ina masallaci ina ganawa da manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi ce a kama rakumin wancan mutum a yanka. Shi ya hada sahabai ya yi wani campaign, shi aka kama rakumin aka yanka. Manzala sallallahu ina gana da shi mai rakumin ba kawai kuma ya gani ana fiye da rakuminsa. Me Ibn Himar ya ce ai manzala zai biya. A'a, sahabai sun ce naka ne. Suna su man kamar manzala ne sa shi, dole manzala ya biya. Sallallahu alaihi wasallam aikinsa kenan, ibadi manzala dariya kulli na gidan. To kulli na tare da manzala, amin kan kurba abu, kan kurba gyarabawa, ikan kurba abu. Shanin Allah ku kyara Allah. Kuma kullum ne yana tare da manzala sallallahu alaihi wasallam gidan ne, amma duk ba wanda yake ƙauna manzala, ina ƙauna manzala gaya sallallahu alaihi wasallam. Duk kyauta waye gari zai kawo da abun da ake ci a gari haka, abun da kamar dabino wani abu haka zai kama manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi dai yana son manzala sallallahu alaihi wasallam, amma lai gyarbe shi da kurba abu shaki kira himar. To gashi shine manzala yake cewa la tu'inu alaihi shaitan, kar ku zuga shaitan akan shaninsa.
To yanzu dan Allah jama'a, malam Abdurrahman, malam, in dai har wanda ya sha giyan, wanda lokacin da mutum yana shan giya ana ɗauke masa imaninsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. To ina mu da mu ba mu yi ba ku ce mu kafirai ne. Ka fahimci kai ku ne farko kuma ce Islam hon menene menene ku wali Islam holli waye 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 kun gyara ma kun ficine mu da yara ba sa fahimta ba ko Islam holli menene kun jawo mana bala'i a duniya na nan. Irin waɗannan ne wa man lam yakun ba su fahimci ayan ba, ana ta kafirta mu. To ga mutum wali mutum ya shagiya gashi na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mu kuna tuhumar mu ba yanke hannu mun yi shiru, kafirai ba sa yanke hannu mun yi shiru, saboda haka mu ma kafirai ne. Ga wanda ya sha ma wanda ya sha giyan ba kafiri ba ne, ya zaka kafirta mu jama'a? To kaga yadda aji ne ke laifi daban kafirci daban. Allah ya kiyaye. Ci gaba.
Malam, ɗaukar laifi kamar mutum zai sha giya misali, aka masa kamar an
Za a zo karatu yana zuwa.
قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو حسين قال سمعت عمير بن سعيد النخعي قال سمعت علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال ما كنت لأقيم حدا على أحد فيموت فأجد في نفسي إلا صاحب الخمر فإنه لو مات وديته، وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسنه.
Ya ce hadasana Abdullahi bin Abdul Wahhab hadasana Khalid bin Harith hadasana Sufyan, na fatan gane. She ce hadasana Abu Hasin samitu Umair ibn Sa'id an-Nakhai kala samitu Ali bin Abi Talib. Shi Nakhai mun gana masu Kufa ne a can kasan Iraq. Shi na Imam Nakhai, jama'a Nakhai kenan wani gari. Ya ce radiyallahu anhu qal man shi Ali ya ce ma kuntu li uqima haddan, duk wanda na sayar masa haddi ala ahadin, ban taba sayar ma haddi ɗaya daga cikin bani Adam inda musulmi ne, fa ya mutu ya mutu, fa ajidu fi nafsi, inda na shin samu in samu wani abu a zuciya na, ila in samu damuwa a zuciya na ka ila sahibi khamr, kamar wanda ya sha giya, inda har zan sayar da haddi kuma na sayar da haddi ɗaya daga cikin musulmi shi ya mutu, in kan samu wani abu a zuciyata in ma zan samu kamar wanda ya sha giya, na sadda haddi ma ni na faɗa ne ba abun ya faru ba ne. Ya ce in kan samu damuwan zan samu damuwa ƙwarai, na sadda haddi mutum da ya sha giya na sadda haddin ya mutu, zan samu damuwa ƙwarai kuwa. Abin da yake so ya faɗa kenan, zan samu damuwa na sadda mutum da yake shan giya na sadda masa haddi in ya mutu, zan samu damuwa, balma zan ba da jiya, zan ba da jiya, wadaitu laumata wadaitu, zan ba da jiya mutanen sance na kisa wanda in ba da jiya sai ka fara. Saboda me? Wa zalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yasunna, wa manzo Allah bai kai da sunnan bulara ba, ma'ana bai kayyada giya cewa ga inda za a daka ba. Shi ce mutanen wasu da kusa ya ce saboda haka na da ke mai giya sosai ya mutu zan ba da jiya. In ji wa? In ji Shehu Ali. Ya ce zancen giya haddinsa ba kai da kuma ba, kuma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba doki wani abu mai nauyi a doka. Saboda haka in dai har na sayar da haddi ɗaya daga cikin ku in giya ya sha kuma ya mutu, ni zan ba da jiya. Tun saboda mai manzo Allah sallallahu bai kayyada mana bularan za masa ba. Na fata kuna gane wannan. Haka ya fada. To kaga kuma ba abin da yake cikin bala'i kamar giya. Don mai giya baya sai akan mutum da ya saci agwaja nan, kagin laifi akan sa ya kare shi da wanda ya sata. Amma wanda ya sha koken ko ya sha giya, barnan mai ba zai anguwan ba, ba abin da ba zai yi ba. To amma shi kansa ga abin da shi na ke faɗa, wanda yake yin wannan kenan. Na fatan gane. Saraka shi na shi ina gan giya manzala bai kayyada lokacin irin haddin da za masa ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan gane. Na'am.
قال حدثنا مكي بن إبراهيم عن الجعيد عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد قال كنا نؤتى بالشارب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإمرأة أبي بكر فصدرا من خلافة عمر.
Wa sadran da kufa sadran ne fa naka.
وصدرا من خلافة عمر، فنقوم إليه بأيدينا ونعالنا وأرديتنا، حتى كان آخر إمرة عمر فجلد 40، حتى إذا عتوا وفسقوا جلد 80.
Yace hadathana Makki ibn Ibrahim an Ju'aid an Yazid ibn Husayfa an Sa'ib ibn Yazid kala kunna nu'ti bishar ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo wanda ya sha giya in lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa imratin Abi Bakar, da lokacin mulkin karbanci imratu.
نعم.
Karma imratin, imratan ko imratin, ma'ana lokacin mulki, ba imra'atu ba.
نعم.
To kar ku ce mace. Abi Bakar, lokacin Abubakar, wa sadara min khilafati Umar, da farko farkon mulkin Ali ya Umar. Fa naqumu ilaihi bi aidina, she mu saya akan da annayen mu ta dukansa, wani alina da takarman mu, warjiyatana da jefan zanin mu. Abin nan kwargen leke nan. Na fatan gani jam'in sanaka kawai arjiyatana. Hatta akhir imratin Umar, a ta ƙarshen rayuwa shi na Umar, she take ta fagera da 40, she ci to a yi 40. Wannan bai kori mangana shi na Abakar ba, don shi na Abakar na farawa ke na bai duniya, shi na Umar ya ci gaba. Hatta iza a tau to, amma duk da aka zo aka mar da shan igiyan wasa, an shi shiga wuce gona da iri. To in sun yi haka wa fasaku, sai su shiga hakkin mutane. In ya yi shan giya ta yi barna, imi ma wani kazafi, she ya abin da zai gyawo barna, ima wani kazafi ma ne yi shishigi abin da ba daidai ba. To shi na Umar ya ce gyara da 80, ya ce a masa bulara 80, kuma mai in da ya shagen ya yi kazafi a masa bulara 80. Wannan shine tafiya. Don mai shan giya ba abin da ba zai fara ba, kalma ba kalma da ba zai fara ba. To lokacin ma kuma za ka mishi. To saboda aka doki dokan kamar ya ma mutum fasikanci ne, don wanda ya sha giya ba abin da ba zai fara ba. To shi aka doki bulara mai kazafi aka sa shi, tunda zai iya yi. To duk wannan kasan babu ijtihadi, mutum zai iya cewa zai koma irin dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi, ba laifi yayi ba, yadda shi Namu Ali ya fara. To waɗannan shine ladabtarwa na cikin addinin musulunci, wanda shari'a yana ganin wannan shine zaman lafiya mu yi shi. Turai su tashi ce addinin ba rahama, kare suke. Mutane da suka kama kyan wasu kulle, lana na je an kama wani kare an kulle. To duk irin waɗannan su zo su dinga nuna mana wani addini, su ce wai bene ne dan adam waye waye waye. Mu zaman lafiya ne, don abar koya abin da ya gani ma zai yi ba. Kuma bari in zafi mu wanda kuma ba san komai game da addini jahilai su ce wanda bai yanka annu mutane ba mu makafire ne, hatta wanda muke ciki. To kaga a yi karatun a gane mai haddi, wanda ma ya yi haddin shi kansa kafiri ne. Barantanan mu da ban san masa haji ba mu zama kafirai. Ashe laifi ne ba kafirci ba ne jama'a. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa Makka, ya zo yayi rayuwa lokacin ba mahakama, mafi yawa rayuwarsa Makka yayi shekara 13, ba wurin da ya sa da haji lokacin ba shi da iko a kai, kamar yadda yanzu ban da iko. Min abna'in girdina, mu a cikin mu ne musulmi ne, wani bai ma fahimci addinin ba, ina ganin kamar kana gaya masa addini gidadanci ne, bai ma fahimci addini. Kuma in zaka kashe su, zaka kashe duniya baki da baka ci nasara ba, saboda shi kafirci tawaye ne naki. Kafirci ba shi da wani kundi da aka rubuta a yi kafirci, ki ne da bori shi ne kafirci. To saka duk waɗannan shi an koya masa addini, kuma ba ce daidaiwan haram ba ne. Ba kai da ma lokaci wani talibi lokacin da aka fara wani zafi ya ce to mara Abraham kun ce da a ta koyarwa zuwa yaushe? Shi ka ce shi ma annabi ne. Wai zuwa yaushe ne aka ce a yi karatun, zuwa yaushe ba za a yi jihadi ba? In ka bi shi babin kirkin da yake sallama su bai yana wuce masa, amma shi kawai wajen zafi ne yake damuwa. To kun ce mu yi karatu zuwa yaushe? Mala Abraham ba aikin ku ba da wai ana na wai ana da'awa, ana da'awa, ya ina za a saya? Haka suka gaya malam Malam Bakar Gumi, shugaban su da wanda yake maki kurkuwa ta, ya ce ai ni na yadda Gumi zai iya cewa ma sallah guda biyan za a iya kara shida ma. Shirin hankali matasa ce Allah akbar. Haka suke fana wannan shugaban Wanda yana nan shine yanzu yake zagin sahabai. Waɗannan mutum da ana saman abin kirki za yanzu shi ya taso shi na baka cikin kabur ya zaga ya ce wallahi ba muna tsoron kar ku ga mun yi abin nan ba, daidai da cinyan kuɗa ya fi wannan da ake kururuwa shi. Ina buƙatar shi na ba kasati na nan. Wannan mutum baki mutum da ya zazzage fuskansa, duk fuskansa ka gan shi kamar fuskan arna, shine zai zo ya gashi yana bakar wannan magana. Ne za ka gaya mutane magana. Waye kai? Yaushe ka ma iya addinin nan? Eh, ce shi na zagi shi na bakar. Da Malam Abubakar Gumi ki zaga. Eh, lokaci tara yaran nan suna jin haushi duk mutum kirki a kasan nan. To Malam Abubakar Gumi kuma ba san ka bane. Malam Abubakar Gumi kowa sani. Am dai malantaka ne. Malam Bakar kuma ya sai farko bashi da kwadai. Duk irin masu bara malaman nan Malam Bakar ruwansa da wani kwadai. Kuma tsayawa ne a ta arna kasan nan sun sai malami ne. Ina da zuciya ba shiga hakkin mutane. A zaga a ce shi dan wahabiya na ce dan menene ne. Kuma sun zo da aikin su shekare su. Baya adawa lana muna mina. An ce sallah. She wani daga cikin su ya sa jabba irin da ina hunhuni wai ba za a bi shi ba. Ya kafirta su. She malam ce a zo a za a gaya mu wajen da na kafirta ku. Ka zo ka faɗa mu wajen an ce wai kun ce mu ai kafir ne. Ce ni ba ce kafir ba. Inda aka mu yage ahalari mana. Ya ce ahalari ya ce wanda ya kaza kafiri ne. Karatu na kenan. Na ce wanda ya haɗa Allah da wani kafiri ne. Ni ban kafirta kowa ba. Wannan shi ne karatun. Ah, don ka yi abin da kafirai suka yi mun ce wanda ya yi kamar wannan ya kafirta. Shara ne ya ce yi don ka bauta wani ba Allah ba zan ce ka kafirta, Allah ne ya ce. Amma wannan lokacin an tara matasa, wannan ya tara matasa ana cewa ana raina Malam Abubakar Gumi. Shi matasa kuma suke so lokacin ba sa so mutum mai mutunci. Mutum mai mutunci shan zaga. Tun da shi ya tama zama alkali shari'a ina tare da hukuma, to duk ana tare da hukuma ana gan kamar kafiri ne kai. Har yanzu wannan abu yana cikin ginin mu. An gan ka kana aikin gwamnati to sai a doke ka faski ne. Eh, baka da wani amfani, barawo ne. Jama'a kowa zai zama barawo ne. Ba mutanen kirki a cikin jama'a. To duk irin waɗannan ku ba kwa sace agwaji a kawai da birni, ba kwa aikin gwamnati amma ba kwa sace sace, ba kwa kwarto. To duk irin waɗannan kawai ka ga mutum na aikin gwamnati kawai ka ce kafiri da zalimi ne, haka ake yi. Malam haka aka tarbiyantar da yara kawai da cikin birni. Tawaye tawaye me yasa walli waye waye. Ka gan waɗannan aikin su kenan da ba ku yi ba.
Ba ruwana wannan.
Dan Allah Allah dai soke maku, Allah ya ce eh wala Allah ya shirye su.
Ba ruwana, ba ruwana malam.
Eh, amma wala me ba yi ba. Ai zai zaki inda lokacin wannan katun su ya zo ba abin da zai yi ba. Ya isa kaza kaza kaza. Wallahi na dawo na karatu a lokacin na dawo daga sojiya ina koyarwa a kofan gida a gurin dutse. A sha almajirai na yawanci su ne. Ni ban sai ba, ba su iya komai ban na koya masu. Wallahi lokacin da na zo na fada cewa ga kuma ba san shi ba lokacin ni na saba da shi. Na san ba talibin ilimi ba ne. Muna magana na taba shi, shi suka tashi ka tafi. Almajirai da suke tare da ni a waye gari shi na gansu da recording da cassette da nedi wanda suke koya masu ba sa iya gyan karatun, wai za a yi munakasha da ni. Wasu mutane ne ko su ne sun ce su ne su almajirin shugaban zazzakin su ne. Sai ka za a yi mukabar da ni. Ina gan yaran da na ce su biya karatu ma ba sa yi. A ce ni ba zan bata lokaci na ba. Suka fara da nedi yaron da yake kusa da ni buluk ma bai iya ba. Shi zai yi rigima da ni. Za yi tawaye don na taba mutum su. Karshe ya tafi Iran ya dawo na gan ko hauka ce ya yi ma bai san komai ba irin waɗannan fasikanci da duba da abubuwan da tarkace ya zama ko mutuwa ya yi. Hai jama'a, addini ba shiga hakkin wani don a tabbatar da addini. Addinin ba haka yake ba ne. A kafirta mutum Malam Abubakar Gumi wani irin an zaba bai shanu waɗannan yaran ba. Wallahi a gaban mu shugaban haka ya faɗa wani lokaci. Lokaci ba mu sani ba me yake nufi da Malam Abubakar Gumi zai iya cewa a yi sallah shida ma su ne masu addini. Gwamnati zalimi ne, gwamnati waye waye ne. In ka kalli waɗannan duk wanda suke wannan zalunci suke zagi mutanen nan, ka duba su me suke yi. Balman sun samu mulki me za su yi? Su ne zalama da za su yi. Duniya ba haka shi ka zage wani ba. To ga Malam Abubakar Gumi zaka ce shi ya mutu a Makka mai na da rai. Har yanzu ana ci albarkacin karatunsa. Ku kuma ko alari ba ku gama ba. Kun ta zagin sa, kun bari yanzu kuma Allah ya gyarbe ku Abubakar kuke zaga.
Wani irin addini ne shirmen banza. Ike cewa ga dokan da shi na Bakar ya kawo shi, ya shi na Umar ya kawo daga baya. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما يكره من لعن شارب الخمر وإنه ليس بخارج من الملة.
To kun ga karatun karara. Wali ku fita da kayanku. Wannan kana karatu shi ka huta. Babu ma yukrahu min al-la'ni sharib khamr. Wanda ya sha giya kar ku tsine masa. Kuna gane karatun? Sa Bahaushe ya gama mangana ya ce abin nan umul khaba'is. Giya shi ke kikiro mutum ya sha giya me ba zai yi ba. Uwan laifi. Mutum da ya sha giya zai iya zina, zai iya kage, ba abin da ba zai iya ba, zai iya kisan kai. Amma ce babu ma yukrahu min al-la'ni sharib, kar ka la'ance shi. Wa innahu laysa bi khagim min milla, bai fito cika jini bai na cika jini. Malami za ku ce ya sha giya amma musulmi ne. Laifi daban, kafirci daban. To haka karatun da manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. Laifi daban, kafirci daban. To mu yanzu Boko Haram sun ce muna kasan da mu laifi mu mun yarda ba sai da hajji. Saboda mu makafire ne. Saboda duk sallan da muke yi aikin banza ne. Gini mu ya halata shi a doki bomba a zo masallaci ana cade da sau mu mutu. Me laifi mu? Mun bi tawagit. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mutum Ubay fa, Ubay shugaban munafikai, ina daga cikin da suka mana na Aisha kazafi, ba sayar masa haddi ba. Annabi kuma wa zai ji tsoro a duniyan nan? Bai sayar masa haddi ba saboda akwai wani maslahan da ya hanga. Ashe sadda haddi inda akwai abin da zaka yi je gyawa fiye da barna ma na dakata da shi. Ba kwa karatu. Wallazi tawalla kiblahu, an sayar masa haddin ne? Ba sayar masa ba, saboda lokaci na da mabiya wanda an sayar masa haddin zai gyawa fitina Madina, shi aka dakata da shi. Zance ku gana jinin gaskiya. Shi sai ce ma yukra min al-la'ni sharib khamr wa innahu laysa bi khagin min milla. Ashe wanda ya sha giya bai fita cikin addini ba, amma ce a ladabta da shi. Na fata kuna gane karatun. Allah ya sa ku gane wannan karatun.
قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث قال حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رجلا كان على أحد النبي صلى الله عليه وسلم كان اسمه عبد الله، وكان يلقب حمارا، وكان يضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب، فأتي به يوما فأمر به فجلد، فقال رجل من القوم: اللهم لعنه، ما أكثر ما يؤتى به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلعنوه، فوالله ما علمت إلا أنه يحب الله ورسوله.
To me za ku ce? Dan Allah ku ji karatu ko? Ashe shi sai Ibn Taymiyyah ce du mai zafi ba zai gama lafiya ba. Kai ajin da zafi kare kake. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga sauhun mata. Shi ga an daura wani igiya na an daura a nan. Shi ce me ya haza? Sun ce wata mace ne tana kiyam lail masallacin. In ta gaji shi ta kama igiyan nan don kar ta bacci. Ta ce ba hutawa ba ne. Shi manzo Allah ya ce a sinke. In kuna sallah kun gaji ku yi bacci. Wannan shi na ji ne. Ba dalilin da ka zo kai zuciyanka shine ka fito daga mutane cikin addini. Kuma bai iya ba kai ne ka iya. Babu shakka son Allah da manzansa zuciya yake, amma na gan shi aikace. Yanzu kana son cewa mangana su kariya ne, ka shiga kayuka wajen da ko talak saki ba san hukuncinsa ba. Wallahi na san kawai da saki adadin saki ma ba san shi ba, amma mutum ina mutu ina kalman shahada. Shi ka ce waɗannan kafirai tun da ba su sadda haddi. Wallahi mutum ya mutu ina kalman shahada, bai ma san menene ne a kawai ba san menene hukuncin saki ma adadin saki ma ba sani ba, amma sun riƙe addinin amsa salawata addini da suka sani. Mutum na mutu ina kalman shahada, kana gidan zaka ji kalman shahada. Kawai yara ku zo ƙarshen duniya ku ce duk waɗannan arna ne. Kalmar to ga hakika gano ne ba wani abu ba ne.
Kuma kun sani mutane nawa ne suke kawai ko suka cikin birni ana mutum zai mutu, malami ko talibin ilimi na kalman shahada, ka ce kafiri ne shi, ka ce kafiri ne shi, ka ce kafiri ne shi. Sun zo da aka harbe Jafar nan, suna gan shi kamar tagutu ne. Duk wanda suka zo suka harbe shi ko mawaye wanda muke sa rai su ne suka yi wannan iskancin. Yanzu kalman da yake fada, kalman farko dai ranar Juma'a, sallah asuba, kuma yana cikin sujada, kuma ya ambaci Allah. To wace siffa zaka ce wannan kafiri ne a gunka tunaninka ba kawai da ka doki addinin naka kuma baka san komai ba. Kalman tauhidi yake ambata, la haula wala quwwata illa, ya kara ma. Amma kai a tunaninka ba musulmi ba ne, ya ayyada gwamnati, ya ayyada kafirci, don me ya ce kaza kaza, tunaninka kenan. To kai kuma da wa, kai da wa zaka yi addini? Matasa ku daina zafin tsiya kuma ku yi karatu. Wallahi annabinku ba mai zafi ba ne, sallallahu alaihi wasallam, mai rahama ce. Wani ba Yahudi kullum ya shiga daki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai masa salama shugaba, she ce ya ce abin nan, ya ce da manzo Allah sama alaikum, sama nan yahudanci Allah ya kashe ka, Allah ya ɗauki ranka mu huta. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ji, bai taba ci cewa alaikum, ba tambayansa me kake cewa, kuma zuwa gidansa yake fa samu alaikum, ma'ana Allah ya kashe ka mu huta. Lokacin manzo Allah shine shugaba a duniya ma nan Madinan ya ce huzu fa gulu, a kama ba yahud ba abin da ba za a yi ba. Samu alaikum, shi ce wa alaikum. Wata nan da na sha ana ɗakin da na sha, shi na sha ta fahimci yaren. Samu alaikum, shi na ci to alaikum wallana, eh an lalace ka, Allah kashe ka kai ma. Shi manzo Allah ce Aisha ai ba haka ake ba. Shi na nashi ta ce manzo Allah baka ji abin da ya faɗan ba ne? Ya ce na ji ba yau ba haka yake faɗa, amma ka ki ce wa alaikum. Annabin ku kenan. Mutum zai ma mummuna addu'a, mummuna addu'a, Allah ya kashe ka, ya ce wa alaikum. Shi ya ce na shi duk abin da kake gan so rungumi na ciki, shi ya zayyana shi. Duk abin da kake kai ankuri na ciki, soki na ciki, shi ya kawaita wannan abu. Shi na annabinku sallallahu alaihi, ku zo ku fito da abu a zahiri aji ne, ku kama mutum ku yanka, ku ƙone mutum, ku dora masa me wai ya yarda kasan ba shari'a. Kasan me shari'a? Ba sallah ne, ba bari zakka ne, ba sadda haji ne, ba sadda hajin kawai ba shine yanke hannu. To cikin a koma Qur'an wa tilka hududullah, ana saki, an san sakin da ake ajina ana yi. Shari'a ce an yi laifi, amma ba za ka kafirta mu ba jama'a. Kagan ajini ya ce ma yukra min al-la'ni sharib khamr, kar ka tsine wanda ya sha giya, wa innahu laysa bi kharij min milla, shi bai fita cikin addini ba, laifi yayi. To abin da dan ba sa bambanta kenan. She cewa hadathana Yahya ibn Bukair hadathana Layth qala hadathani Khalid ibn Yazid an Sa'id ibn Abi Hilal an Zaid ibn Aslama an Abi an Umar bin Khattab anna rajulan kana la ahad nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hadisin daga cikin Khulafa'ir Rashidin, fahimci hadisin wali shi na Umar da kansa yake ruwaito wannan hadisin. Ce wani mutum kana la ahadi Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana ismu Abdullah, sunansa Abdullahi, wa kana yulaqab himara, abokanan sanna suna ce himar, suna kun san kuna da wani suna nan, duk wanda ko rena shi ku sa masa suna yanda kuka gani dama, dogon nan, gajeren nan, ku sa mai jaki, duk ko yana yi. Inda kun tashi matasa kuna da waɗannan sunayen da kuke lakaba ma juna. Wa kana yudhahiku rasul, ina ba manzo Allah dare, aiki sa kenan. Shi na ma manzo Allah irin dai barkwanci haka yake ma manzo Allah, musamman da an bakanta ma manzo Allah yana zuwa, to shi kare yake zuwa wurin ringa masa dariya, ringa sa. To mutum nan kullun ne kaji yanzu duk ina wannan. Ya ce wa kana nabi sallallahu kad jala da, amma duk da haka manzo Allah bai fasa sai masa haji ba. Abin da ba iya yi yanzu kenan. Mutum dai na da masaya wajen gwamnati ya bushe ya kare shi, ya ce ya nawa ba komai. To kaga mutum manzo Allah yana son sa, amma sayar masa haji. Kar soyayya sa mutum ya ƙetare doka ƙyale shi. Na ba ta gane. Fajala da fi sharib ba so nawa ba, yana shan da yawa, Ya sha giya. Fa utiya bihi yawman, shaka sake zuwa da wani lokaci aka zo da shi. Fa amara bihi fa da shi manzo Allah ya ce a sake sar masa haji. Hajin shine takarma, jefen zani, wannan shi aka masa. Fa kara rajul min qawm, she bayan an gama, she ɗaya daga cikin mutanen da a cikin jama'a da suka sayar masa haji, Allahumma la'anhu, an la'ance shi, zai zafi. Ya gama zai zafi, ya ga an ta karara ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Ma aksara ma utiya bi, ya ce so nawa na ake kawo, mafi yawa na kawo ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sha giya, don me ka cika da shan giya, Allah ya tsine ma. Fakara nabi sallallahu alaihi wasallam la tal'anu, ya ce kar ku lance shi, karan ji kun lance shi. Fa wallahi na rinsa da Allah, ma alimtu ila annahu, ni ya sani na yuhibbullahu wa rasuluhu, shi mutum na son Allah da manzonsa, ku ƙyale shi. Wannan shine bala'in da muke ciki ƙasashen Larabawa da nan, jabun addini. Da mutum kalle ka kawai kafirta kayan da ya gin dama, kafirta kayan da ya gin dama, wai addini ke yi. Ba tura ku ku kafirta mutane ba, an tura ku ku yi da'awa ne, ba tura ku kafirta da'awa. Ko sauran annaba ulul azm, annabi nu shekara nawa yayi, ko kuɗa bai kashe ba, haka yake da'awa. Haka kawai ka je ka duba al'umma suna sallah ka ce kafirai ne, suna zaka ka ce kafirai ne, suna zuwa haka ce kafirai ne. Mamaki a ce wai dan shiya ne za su zo su yaudare ku a nan cewa a haɗa kai, kuma suna yin haka rami ne za ku faɗa kai. Billahi lazim ba wanda dan shi yana gan kafiri ne tamaman kamar Ahlus sunna. Na nufi Ahlus sunna ba na nufi kawai Ahlus sunna na izala kawai, su saya yan tarika Tijaniya da kadiriya da kuma shazaliya su sani wallahi ba wanda dan shi yake ki kaman ku. Akwai littafi wanda dan Senegal ya rubuta a kan cewa matsayin 'yan tarika Tijaniya ko kadiriya wajen 'yan shi'a. Littafi na nan, kafire ne sabage suke kafirta ku. Kar maulidi hada ku wuri ɗaya su ta yaudaran ku su ce wai a zo a yake 'yan izala. Dama mu a shirye muke a zo a yake mu, mun ki kafircin, amma kar ku hada kai da su. Ba sa son annabi naku fa sallallahu alaihi wasallam, ba sa son annabi. Kar da maulidi da kada ganga ya yaudare ku, ba maulidi shine son manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba ne kada ganga da bara kun ji wani katu katu ya riki lasfika ya tara yan mata cici a zauna don manzo Allah sha zauna da mata a tashi don manzo Allah tashi. Wannan shi na ji ne, wannan shi na ji ne. Wani ya shakwa yan sai doki lasfika wai maulidi yake yi. Wata ma keke ta faɗa, na ganta ta faɗi me a kwanta don manzo Allah an faɗa cici mace a tashi don manzo Allah tashi. Ba ma san me ake yi ba. To duk ire tarkace waɗannan mutane ce addini ake yi, waɗannan tarkace kazamai. Wannan shi na addinin Allah jama'a, wannan shi na addinin. Addinin ya fi rana aske. Qur'ani ne, wahayi ne a karanta. Addini akwai hikma, addini akwai basira, addinin wahayi ne. Ba wani bani adam zai iya kawo wannan abu, shi wanda Allah ya sa jahil ne bai san abin da yake yi ba. To dan shi'a fa, dan shi'a ikan kafirta mutane fiye da abin da muke ciki. Dan shi'a da kuke gani su da Boko Haram shakikai ne wajen kafirta mutane. Bal dan shi'a fi dan Boko Haram kafirta mutane. Ka ga Makkan nan da kake gani, Makka da Allah ya ce manzo Allah ce kar alanci wannan mutum, to bomba suka aje wani shekara harami don mutane su mutu. Kuma kun ji Madina a cikin Ramadan nan in shi'a sun je sun aje bombu a Madina, kuma daga baya su ce suna son annabi, kuma suna son Ahlul Bait. Ka zo ka sa bomba a nan wurin Madina, kun ji Ramadan abin da aka yi. Don sun ɗauka mu duk kafire ne, mu duk kafire ne, duk haka suke ɗauka mu. Su da Boko Haram shakikai ne. Shi yasa Amerika za su dandana kodansu, suna gan cewa yanzu shi ke na hada kai da Iran a cuce Ahlus Sunna. Ana zuwa, ana zuwa. Ko da yake sun fi hada kai da arna yake musulmi, tarihi rayuwarsa haka yake. Su hada kai da musulmi arna a kashe. Sun doki Kur'ani, Kur'ani sun doki sun ba shugaba Bush, ya yi shugaban Rasha na mai sunansa Vladimir. Kur'ani suka ɗauka suka bashi, saboda kiya jinin kuma ba Kur'ani a gidan talabijin kowa yana kallo. Wannan shi na jinin su. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la tal'anuhu fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasula. Ba shi kenan ba jama'a, Allah ya sa gama lafiya. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا ابن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بسكران فأمر بضربه، فمنا من يضربه بيده، ومنا من يضربه بنعله، ومنا من يضربه بثوبه. فلما انصرف قال رجل: ما له أخزاه الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكونوا عون الشيطان على أخيكم.
Wanda ya yi ma laifin kenan, manzala sallallahu alaihi wasallam ina gaya sauran jama'a yan wansa, kar ku tallata shi zuwa shaitan, kar ku sa shaitan ringa wasa da shi. Dan wanku ne ko da ya yi laifi. Mutum ya yi laifi ba ce mu kafirta shi ba. Mutum ya yi laifi kar mu tsine masa. Mutum ya yi laifi kar mu kore shi. Izo shaitani ayyana shi. Wannan shine karatun da ake yi yau don ku gane. Zafin ka fiye da haka kare kake. Ka yi zafi fiye da abin da annabi ya faɗa, ba jini ba su kuma maka wahayi ba, ba ka san ajinin ba, koya maka aka yi. Saboda ka kar ka wuce layin da aka gyama a cikin ajinin Allah. Yake cewa dasana Ali bin Abdullah ibn Ali bin Abdullah ibn Ja'far, na fatan gane. To Ali su guda nawa ne? Akwai Ali ibn Abdullah ibn Madini, akwai ibn Haji, huwa Abdullah ibn Shaddad ibn Haji. To ya ce Abdullahi haka ina da yawa. Shi ke cewa haddasana Anas ibn Iyad, haddasana ibn Hadi an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salamata an Abi Hurairah radiyallahu anhu uciya Nabi sallallahu alaihi wasallam sakran, an zo ma manzo Allah mutum a buge, an kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amara bi darbihi, sha aka dukansa. Manzo Allah ya ce a sai masa haji. Fa minna man yadribu bi yadihi, akwai wanda yake dukansa da hannu. Wa minna man yadribu bi na'alai, wani takalminsa ne, na fata an gane. Wa minna man yadribu bi thawbi, wani jefan abin na zanin sa ne. Falaman sarrafa kala rajul, yayin da aka bari aka gama, shi wani mutum ya ce malahu, me yake damu wannan mutum kullu ake kawo shi ne? Ahzahu Allah, Allah ya bakanta masa. Fakara su sallallahu alaihi wasallam la takunu auna shaytan ala akhikum, kar ku sa shaytan, ku sa shaytan, kar ku taimaka shaytan akan dan uwanku, kar ku taimaka iblis akan dan uwanku. Dan uwanku ne ya ce akhikum, yayi laifi, amma bayan da za a yi a ce wai shikenan ya yi kafirta mutum. Jama'a ba haka ake ba. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai hadisi yana cikin Muwatta Maliki, ajinin da ya wuce, wani mutum ne malami ne yana gaya wa dan wansa mai laifi ne kullum, in ya gaya masa laifi gobe ta yi, jibi ta yi, ƙarshe da hushi ya kama shi ya ce kai Allah ba zai yafe maka ba. Aka gaya dan wansa. Hadisi yana cikin Muwatta Maliki. She bayan sun mutu shi Allah ya ce da wancan, to kai ne ba za a yafe maka, dan wansa an yafe maka. Ya ce rahama annu Allah yake. Shi da ya yanke cewa ba za a yafe masa, shi Allah ya yafe ma wani malamin da ya ce da dan wansa Allah bai zai yafe masa ba, shi Allah ya ce ya shiga gonansa. Mu wuce karatu a can. Kafirce mutane malaye hattara, ba dalilin da dan wanka yi laifi ka ce kafiri. Shi da abin da shari'a ya ce ka faɗa, amma baka da haƙƙin ka shiga gonan Allah. Laifi daban, kafirci daban. Allah ya samu gama lafiya. Na wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.